Zo mu nuna ma uwa duniya, mu gode ma Allah kuma mu gode mu soja, mu gada musu muna bayan su 100%. Su riƙe, su riƙe, su tsare muku, muna kama musu 100%.
Wannan mun zo wanga wuri don mu nuna ma duniya, mu nuna ma ƙasashen da suka yi muna mulkin mallaka, suke dibin muna ƙarƙashin su, ana bai umarnin su wani lokaci. Yau Allah ya nuna lokaci ya yi wanda 'yan Nijar ga muna ƙwanmu da kwarkwatan mu mun hito muna goyon bayan wannan abin da ya wakana, muna goyon bayan wannan tahiya, saboda muna son ƙasarmu Nijar. An hana mu mu ji daɗi, an hana mu mu noma, an hana mu mu kiwo. Yau muna son wannan sojoji da suka ɗauki wannan wuri, muna so su yi ƙoƙari su raba mu da wannan fitina da wannan malati da yake cikin ƙasar.
To wallahi farci na, na ji daɗi tunda kaman dai ban san ma menene ma ina hodi ma, tunda yanzu duka Nigerian muna cikin muryan shi yanzu, lahalo muce yanzu duka kasa, wannan yana cikin waje, wannan yana cikin Yamai, cikin kasa lahalo muce yanzu. Mun gode cikin sojawa, mun gode cikin duk jama'a, yanzu sun gode cikin jama'a.
Na gode ma Allah da ya sa mun gani ranan ga yau. Na gode mai kwarai-kwarai. Kuma na gode ma sojawa, sojawa na gode musu. Kuma ina roƙon duk masallatai a yi alkunutu, a yi alkunutu biskan duk wanda bai son ƙasar Nijar ya zamna lahiya, daga na ciki daga na waje duka Allah ya ruhe musu.
Mun zo ne saboda mu gwada daɗinmu da farin ranmu da wanga wahala da muna cikin shi shekara 12. Sojawan 'yan Nijar sun gwada mu da ɗiyauci, sun zo sun hidda mu da wannan problem da muna cikin shi. Sai mu ce alhamdulillahi, Allah mun gode ma.